To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin na Mu Tattauna. Yau dai muna Litinin ne, 2 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiya. Kuma kamar yadda aka saba da jin wannan take, kasan gogon naku ya zauna, wato Bash yan Bash, domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai, musamman waɗanda ludayin suke kan ɗau. Babash, barka da wannan lokaci, barka da shigowa cikin shirin na Mu Tattauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci a wannan rana ta Litinin, a daidai lokacin da kuke dako kuke zaman sauraron shirin Mu Tattauna. Kuma kamar yadda Kamal ya faɗa, duk lokacin da ka ji ɗan anacin bashi ya buga ganga da takin shirin Mu Tattauna, to duk mai sauraro ba sai ka tuna masa ba, ya san bashi ya bayyana akan tebur. Wannan wani abu ne da za mu danganta shi da iko da Allah ya ba mu na mu ga ranar, na mu tako, na mu shigo ciki, na mu zauna, na mu buɗe baki, na mu yi magana. Ka san duk wani abin da na faɗa, Kamala, sai Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Shi ya baka dama, bakin ma sai an ga dama ya buɗe, maganar ma sai an ga dama kai ta. Shi yasa kullum idan muka zo muka zauna, mutane za su ji ina ba muhimmanci wajen godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko. Ba wani abu da za ka iya yi a duniya face abin da ya umarce ka ko ya baka dama kai. Sai ka ga mutane suna kyafulle, suna ɗaga kafaɗa, suna wai kaman su su ne wane. Na ji ka faɗa haka da na tuna wata rana cikin lifafa kaza a saka ka, sai in ji tausayin ka. Eh, saboda to ai ba wannan ba Allah ba.
Gaskiya ne.
To sai ka ga ɗan adam ko da yaushe ɗauka yake duniya ta sace, duniya ta mai ita ce. To Allah, mun yi maka godiya. Ubangiji Allah, ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zalaka, ka ƙara mana fikira, ka ba mu ikon zakulo abubuwan da za su amfani jama'a, ka ba mu kaucewa da yin abin da ba daidai ba wajen gudanar da aikinmu, ka ba mu damar ikon tsayawa tsakiya lokacin da muke yin abubuwan da suka shafi aikinmu. Ka san akwai wani abu guda, duk lokacin da ɗan jarida yake yin abu, ya kamata ya kalli takobin da ke rataye a kan shi. Akwai takobin hauni, kamar yadda Professor Walter Lippmann da Jami'ar Stanford yake faɗa. Yana ɗaya daga cikin 'yan jaridu 10 fitattu a ƙasar Amurka tun a tarihi. Kullum yakan ce, ku 'yan jarida, ku riƙe aikin ku da gaskiya da adalci da riƙon amana, kuma ko da yaushe ku tana takobin haunin aikin jarida yana nan rataye a kawunan ku. Duk lokacin da za ku yi furici, ku tsaya ku kalli takobin kafin kowace kalma ƙwaya ɗaya ta fito daga bakunan ku. Lippmann ya ce ba don komai ba don kar ka saba wa al'umma. Lippmann ya ce ba don komai ba don ka zama mai adalci. Ya ce ba don komai ba don ka zama mai ilmantarwa. Ya ce ba don komai ba don ka zama mai nishaɗantarwa. Ba don komai ba don ka zama mai faɗakarwa. To kaga waɗannan abubuwan da ya zana su ne gundarin aikin jarida a duniyar da ake jarida kowace iri ce. Kuma shi ɗan jarida a muhimmancinsa, yau an waye gari duk duniya, duk gwamnati, duk tafiyar shugabanni, a kowane irin tsarin tafiya ne na gwamnati, ba za ta yi ba sai da 'yan jarida. Shi yasa Thomas Jefferson, shugaban Amerika na uku, yake cewa ƙasa za ta iya tafiya da masu mulki, za ta iya tafiya da 'yan jaridu ko da ba masu mulki, amma ba za ta iya tafiya da masu mulki ba 'yan jarida ba. To kaji muhimmancin aikin jarida. Shi yasa kullum nake jaddada magana adalci. Nakan ci ko da magana muka faɗa a duro irin na fahimtar mu, ba wahayi ba ne ba, fahimta fuska, kuma mu mutane ne ajizai waɗanda dole ne kana yin kuskure. In mun faɗa abu a hukunci irin na mahanga ta ilimi, duk da dai muna kafa hujjoji na ilimi, ba kawai magana muke saka kaka ba tana fitowa a dan kawai an iya magana ba shi wani ba. Kafa hujjoji na masana, kafa hujjoji na ilimi, kafa hujjoji na tarihi, ittifaki da abin da ya faru a baya da abin da yake faruwa a yanzu da kamannin abin da zai faru a gaba shine fashin baki. In mun yi ya zo daidai da ra'ayin wasu, su ɗauka. In ya saba da ra'ayinka, ba an yi ba ne domin a musanta maka. In an ya zo daidai da ra'ayinka, ba an yi ba ne domin a dadada maka. Dan duk lokacin da kake abu kake tunanin akwai wasu jinsin mutane da kake dan ransu ya ɓaci ko ka munanta musu, to ka sauka daga layin kallon takobin hauni.
Wanda Walter Lippmann ya yi magana. In kuma kana yi ne, Kamalu, kawai domin waɗansu su ji daɗin, nan ma ka sauka daga layi. A ka yi ka tsaya a tsakiya, kai abin da ake kira neutral, ya zamanto cewa baka da gwani sai inda hukuncin gaskiya da fahimta irin tamu ta tabbata kai. Yanzu ga mu ga masu sauraro, Kamalu, menene guzurinka?
To Babash, mu fara da abubuwa da suka taso musamman a ƙarshen makon nan da muka yi bankwana da shi, wasu fayafayen bidiyo da aka ga suna yawo a kafafen sada zumunta na zamani, inda aka nuno wato su Bello Turji, wa'annan 'yan ta'adda ɗin nan da suka addabi yankin Zamfara, Yawwa, suna nuna wasu manyan motoci na yaƙi na soji, inda suke nuna cewa su ne suka ƙwace waɗannan motoci daga dakarun sojin ƙasar nan.
Sokoto da Kebbi.
Sannan abu na biyu kuma, wani faifan bidiyon ya nuna yadda ake binne wasu mutane da yawa, wanda a nan ma suka fito suka nuna cewa su ne suka yi wannan abun, wato wasu mutane ne da suka halaka da sauransu. Wato rundunar soja ta fito da abubuwa da dama musamman akan wannan abin da ya faru, ta yi wa al'ummar ƙasa cikakken bayani, saboda ko a bitar jaridu a jiya kenan, ina ga ko shekaran jiya ne mun ɗauki wannan labarin. Rundunar sojin Najeriya ta fito ta yi wasu bayanai musamman akan wannan abu, tana magana akan cewa wato dakarunta ne na Hadarin Daji kuma aka nemi ɗaukin su a ƙaramar hukumar Zurmi domin kaiwa al'umma ɗauki a wannan yanki. To za su kai ɗaukin ne aka sami irin abin da ake cewa laka ɗin nan ta Taɓo ta makale motar saboda yanayi da ake ciki, kowa ya san yanayi ne na damuna da sauransu.
Taɓo kenan. Kwarai da gaske, Kwarai kuwa.
Sannan sun yi magana akan fefe na biyu wanda yi magana akan waɗancan waɗanda aka dinga binnewa, inda suka ce wannan abun ba wai a Najeriya ya faru ba, a wata daga cikin ƙasashe ne na Afirka wannan abun ya faru. Sannan sun yi magana akan kwanakin baya na kamar mako ɗaya ko mako 2 da aka bayyana cewa an yi garkuwa da mutane bayan rasuwar sarkin Gobir.
Mutane 150 da ake
An ƙara yin garkuwa da mutane 150 da ake magana. Sun ce wannan ma ba gaskiya ba ne, wannan ma abin bai faru ba. Wato su waɗannan 'yan ta'adda sun fito da wannan tsari ne domin kamar su kashe karsashi na dakarun sojin Najeriya da kuma wasu daga cikin al'umma, su sanya wa al'ummar ƙasa tsoro musamman akan waɗannan abubuwa da ke faruwa.
Psychological war ne. Kwarai da gaske, ƙwarai
Yaya ka kalli waɗannan bayanai da suka fito daga ɓangarori guda biyu? Kuma ɗaya daga cikin watakila abin da tashin hankalin shine yadda a faifan bidiyon zaka ji irin ana abin ana yin kaman kabbara haka ko kuma wani abu makamancin haka, wanda kaman ana alakanta abin da ake yi a addini.
Shi kake da shi ne?
A'a, ba shi nake da shi ba.
Ok, mu ci gaba.
Na muje.
To Kamalu, a duk lokacin da ake yaƙi da abokin gaba, masana yaƙi na duniya sun yi maganganu akan batun maganar yaƙi, kuma sun kalle shi a irin yadda ake gudanar da shi. Kullum nakan kafa hujja da David Einstein na jami'ar Cambridge, saboda yana ɗaya daga cikin scholars, masana waɗanda suka ƙware a duniya a fannin sanin ilimin yadda ake yaƙi. Ya yi magana akan irin wannan ɗin, yake cewa duk lokacin da ake yaƙi da abokin gaba, to akan samu lokuta da yawa da ake amfani da dabarun yaƙi waɗanda sun fi kai amfani da bindiga, sun fi kai amfani da tankokin yaƙi, sun fi amfani kai amfani da dukkan waɗansu makamai da zaka kawar da abokin gaba. Ya ce amma yaƙin saka tsoro da saka rushi a zuciyar abokin gaba, abinda shi Einstein ya kira psychological warfare, ya ce abu ne wanda a duk inda ake yaƙi wannan dabara ita take cin maza a front line, a filin daga da yawa. Su ɓangaren Turji, kamar yadda yake ikirari, shi fa gani yake kamar gwamnati yake operating, yake gudanarwa a cikin tafiyar gwamnati, saboda kaka gidan da suka yi a wannan yankin, da damar da suka samu a wannan yankin, da irin makaman da suke amfani da shi a wannan yankin, abu ne da yake tsorata mutane. Saboda in ka duba, to kaman yadda inda na tsaya a lokacin da nake bayani, su Turji sun kalli kansa a matsayin gwamnati ce ita ma a cikin gwamnati, wanda abin takaici ne. Kuma duk wanda ya kalle shi, ya kalli kansa a matsayin gwamnati a inda ake da gwamnati, Halattacciya ta al'umma, to ba ƙaramin abokin gabar da za a bari ba ne. Kuma Buhari ya yi magana lokacin da yana gwamnati, ce ya sani makamai na yaɗuwa a cikin Afirka sakamakon karyewar gwamnatin Libya ta Gaddafi a shekara ta 2011. Kuma ni na sani a doron ƙididdigar binciken da ne da irin abubuwan da na gani daga hukumomin bincike daban-daban na duniya, Gaddafi a Afirka ba wani shugaba da ya tara makamai irin nashi, musamman lokacin da ya juyin juya hali na shekara ta 1969, lokacin da ya kakkaɓe daular Sarki Idris wadda ake kira Sanusiya Dynasty. Kasan wancan lokacin ya ratso zamani da ake tsananin gaba tsakanin rusasshen Tarayyar Soviet da Amurka. Ya sa tun a wannan shekara makaman da Rasha ta gina Gaddafi a kai sai da suka kai na dala biliyan 40.
Dala biliyan 40.
Ka yi tunanin dala biliyan 40 ta shekara ta 1969. Dala biliyan 40. Ka dubi yau nawa ce dala. Yau dala ke mulkin duniya.
Gaskiya ne.
In ka kwatanta irin kuɗin, za ka ga yanzu wace ƙasa ce take da kuɗin da za ta sayo wannan makami. Su Rasha sun yi ne saboda su yaƙi waɗanda suke yaƙar Gaddafi, saboda kasuwar buƙata ta manyan ƙasashe masu ƙarfi a duniya. To ire-iren irin waɗannan makamai da Gaddafi ya kwanta dama, aka daka wa rumbunan makaman da Libya ta mallaka wawa, suka faɗa hannayen da ba su dace ba, yaɗuwar su ta yaɗu a cikin Afirka. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da irin wannan makaman suka yaɗu, kamar yadda Buhari ya tabbatarwa da 'yan Najeriya lokacin da yana mulki. To in ka tsaya ka duba, za ka ga irin su Turji za su iya amfani da duk wata dama da suke da ita wajen samun damar damƙe waɗannan makaman a hannunsu. Wanda duniya take mamaki, su waɗannan mutane wani irin makamai ne suke yaƙi da shi.
Idon Mikiya.
Idan muka dawo fannin abin da muke batu magana da abin da David Einstein na Cambridge University ke faɗa, yaƙin ruhi wani lokaci ya fi illa da cin mazaje a filin yaƙi fiye da yaƙin amfani da makami, fiye da yaƙin amfani da manya-manyan jiragen yaƙi irin su F-16, irin su B-52 bombers da ake amfani da su. To amma ana in ka duba za ka ga duk duniya ire-iren irin wannan dabarun su ake a yanzu, musamman ƙasashe in suna yaƙi da juna, dama suna amfani da propaganda. Akwai yaɗa manufofi na ƙarya domin a ci dunan abokan gaba. Akwai disinformation, yadda gabaki ɗaya ma za a rufe ka, baka san abin da duniya take ciki ba a yadda ake gudanar da yaƙin.
Ai ta baka labaran da ake cewa na kanzan
ƙwarai da gaske. Amma ba amma baka ba ma, a saka ka a duhu. Misinformation ma ai shine labarin da za a riƙa baka labari na kamsan kuregi, amma disinformation total blackout ne ma.
Baka ma san me ke faruwa ba.
Baka ma san me ke faruwa.
An hana ka sanin me ke faruwa.
Kwarai da gaske. Kuma in muka dubi hujjojin da Defense Headquarters suka kawo domin gaya wa 'yan Najeriya a halin da ake ciki, in ka duba za ka ga cewa amfani ko da faifan bidiyo, ko a ɗauko na wata ƙasa, ko a ɗauko na wani guri, ko abin da ya faru wasu shekaru, a yi masa hikimar ɗora shi a yanzu kamar tamkar lokacin abin da ke faruwa. Ko mu nan a Najeriya mun yadda da haka ba bakon abu ba ne ba, saboda in na tuna lokacin da aka yi yaƙin Rwanda da Burundi, ka dubi yawan al'ummar da aka kashe. Amma da aka waye gari bayan an gama yaƙin, gidan rediyon BBC sun yi abin da ake kira documentary, sun ɗauko gundarin nazarin abubuwan da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Amma bayan an gama shekara da shekaru, da aka zo a Najeriya ana cikin wani hali, 'yan kwanakin baya ne ma, 'yan shekarun da ba su da yawa, waɗansu mutane suka ɗauko wannan video clips ɗin na BBC suka riƙa ɗorawa a kafofin sadarwa na sada zumunta na yawan mutanen da aka kashe a Rwanda da Burundi. Suke nuna wa 'yan Najeriya cewa hotunan mamatan nan da kuke gani ga gawawwaki nan bila adadin, hotunan da musulmi suka yi wa kiristoci kisan gilla a Jos ne. An ɗan yi wani ɗan rikici a Jos tsakanin musulmi da kirista idan baka manta. Sai waɗansu makirai waɗanda ba sa so a zauna lafiya suka yi amfani da bidiyon suka duka nuna 'yan Najeriya cewa wai waɗannan gawawwakin ne wanda musulmi suka wa kiristoci. To kaga wannan fitina ce.
Domin a ƙara rura
Domin a ƙara rurutotar fitina, a hana wa mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaga in muka duba ta wannan fannin, kamar yadda masanin yake faɗa, kamar yadda su ma suka claiming cewa ga dalilan.
Ga irin hotunan, ga abubuwan da suke amfani da su na dabara. To hujjar yana faruwa a duniya abu ne da ba za ka iya cewa gaba ki ɗaya ba gaskiya ba ne ba. To in ka dawo kuma ɓangaren Bello Turji, yanayin da suka samu kansu suka kafa, suke ikirarin kafa gwamnati a cikin gwamnati halattacciya, ya kamata a gane me ya kawo tsawon lokacin da gasu da irin ikirarin da suke, ga abubuwan da suke dora, gaskiya ne ba gaskiya ba ne ba. To me ya kamata hukuma ta yi? Ire-iren su, ai Najeriya ba ta da abokin gaba kamar su. Daga hannun dama idan ka duba, ga su a arewa maso yamma. Yau an waye gari su suke kafa haraji da jangali a guraren da manoma suke yin noma. Yau an waye gari idan ba su yadda ba, babu wani manomi da zai iya noma amfaninsa. Yau da su ake jinga a ce manomi ya ba da miliyan kaza a bashi ya noma gonarsa. Duk da dai in ya yadda din ma baya da tabbas. In tafiya ta yi tafiya, sai lokacin girba alherin ya zo, sai a ce ba a san magana ba. Walau a hana ka ka kwashe kayayyakin, walau a kona gonar ka baki ɗaya. Can kuma a yankin kudu maso gabas akwai matsalolin 'yan tawari waɗanda suke so suke hankoran kafa ƙasar Biafra. In ka duba irin yanayin yadda suke gudanar da abubuwansu, kare ba zai ci ba. Sannan in ka dubi tsarin da suke bi masu kafa ƙasar, hankali baya ciki. Saboda in ka tsaya ka duba, wace ƙasa ce ka sani a duniya a tarihi wanda aka taɓa kafa ta bata da boundary, bata da iyaka?
Ba ta da kan iyaka.
Sai su ta su Nnamdi Kanu. Kaga babu kan gado, babu basira, babu hankali. Duk da su ma suna yi ne domin kila su ɗauko rauni na baya na irin tsarin da Najeriya ta samu kanta a lokacin yaƙin basasa. In ka tsaya ka duba, za ka ga ai sun yi amfani da hanyoyi da yawa a wancan lokaci wanda suka nemi taimakon ƙasashe na waje. Kowa ya karanta tarihin yaƙin Biafra zai ga irin rawar da Faransa ta taka. To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa ko haka ne ko ba haka ba ne, duk abin da suke nuna in haka ɗin ne, in ma kuma ba haka ɗin ba ne, ga alƙalma mun bace, ga yadda ake gudanar da irin wannan yaƙi. Yaƙi kala biyu ne. Akwai yaƙi na amfani da weapons, na makamai.
Makamai.
Akwai yaƙi wanda ake amfani da psychological warfare, na kisa ruhi irin wannan da saka tsoron da abin da za ka kashe gwiwar abokin gaba. To in ma haka ne, me yasa su Turji za su daɗe suna zamani? In ka duba military might, federal might na gwamnatin tarayya, ai gwamnati tana da ƙarfi. Kuma tsarin mulki ya nuna cewa duk inda ƙasa take fuskantar barazana da territorial integrity ɗinta, mutuncinta na iyakokinta, to ƙasar nan ba ta da abin da ya kamata ta yi illa ta yi amfani da duk wani ƙarfi da take da shi wajen daƙile duk wani yunƙuri da wani yake da shi domin ya kawo cikas wajen keta mutuncinta. Wannan duk duniya, Kamalu, babu wata ƙasa da za ta kalli wannan a matsayin abin wasa. Yadda mu muke gani, in irin wannan abubuwan suka riga suka ci gaba, babu karewa, babu ranar ƙarshe, to duk wani ikirari da waɗannan mutane suke na cewa sun zauna da gindinsu, ba za ka iya kallon shi da wasa ba.
Dole ne sai an tashi tsaye.
Dole ne sai an tashi tsaye. Kuma akwai wani abu da mutane zaka ga nakan yi mamaki yadda mutane suke ba abun priority.
Ake ba shi muhimmanci.
Eh, zaka ga suna ba abun muhimmanci, a dinga bibiyar abubuwan da su Bello Turji ɗin suka yi, abubuwan da suke, zaka ga an nuno a faifan bidiyo mutane a kafafen na sada zumunta, ana liking, ana wane ne, ana sharing, wannan ya tura, wancan ya tura, kaga abin da mutanen nan suke.
kafafen yaɗa labarai na sada zumunta.
To wanda kuma duk yake yin irin wannan abubuwan, idan yana da promoters, yana ganin kaman an damu da abin, kuma ana ɗaukaka abin, kuma ana ɗaga abin, kuma ana yaɗa abin, to shi kullum abin da yake ai kaman gishiri ne kake zubawa a cikin miyar da ya dafa.
Dama shi ma kaman wani salon yaƙi ne.
Kamar wani salon yaƙi ne. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda yake gwamnati ya kamata ta kalli abin a matsayin abu ne wanda ya kamata a ce ba mu da inda muka sa a gaba illa tunkarin matsalolin da suke nema su yi mana barazana ga cigabanmu da dunkulewar mu a matsayin ƙasa. Kuma in ka duba yau Najeriya ta wani hannun, batun maganar yaƙi da matsalolin tattalin arzikin ƙasa shi ya fi damun mutane. Sannan kuma kwaɗayi ko kuma ƙwalama ko sha'awa ko godon da gwamnati take wajen gayyato manya-manyan attajiran duniya su zo Najeriya su saka jari ba zai taɓa tabbata ya yiwu ba idan su attajiran duniya suka kalli cewa dukiyarsu babu tabbas ɗin Ganin cewa ta sha. In ka duba yau a manyan ƙasashe na duniya, muna da ƙasashe masu arzikin masana'antu, Kamalu. Ka dubi Japan, ka dubi China, ka dubi Italy, ka dubi Amurka, ka dubi Burtaniya, ka dubi Canada, ka dubi Jamus. Ba dai su ne ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya da suka yi shura ba? Ba su ba ne suke saka jari a duk wata ƙasa ta samu kafar rarrafawa daga tatata zuwa miƙewa ta fita a guje? Ba dai su ba ne ake ganin yau duniya tana yi da su, su suke da manyan-manyan kamfanoni na duniya waɗanda duniya take buƙatar irin services su da irin abubuwan da suke samarwa? To in ka nemi su zo su saka dukiya, ba haka kawai sai a ba wani bature a duniya da ya kawo ziyara Najeriya da bai kira Najeriya a matsayin potential super power a economy, ta fannin tattalin arzikin ƙasa a cikin Afirka. Sannan kuma in bature ya kaɗa gangar cewa mu mun isa a cikin tafiyar da za a yi gudu da mu saboda karan ya kai tsaiko a duniya ta fuskar diflomasiyar tattalin arzikin ƙasa. Ta wace hanya? Turawan nan, duk yanda kake da wayo, bature kallon kai ke a ɗage. Komai za ka yi a yatsun hannun shi. A karewa yau, su wane ne suka yi mana mulkin mallaka? Turawa ne. Suwaye suka kawo mana ilimi na zamani da muke tutiya da shi? Turawa ne. Suwane ne suka nuna mana institutions, hukumomi da yawa na mulki da gwamnati, hatta tsarin gudanar da tsaro, aikin ɗan sanda, aikin soja, aikin wane ne, har paramilitaries nan da ake faɗa, Turawa ne. Wanda ya ɗora ka a zanen goyensa ya rene ka, ya ga irin kukanka, ya ga irin tumbuɗinka, ya ga irin abubuwan duk da kai, kuma ka girma ka ce masa ai wannan mutumin ka fi shi wayo, kai ma ka san ka sawa kanka. To saboda kan aka duba za a ga duk irin waɗannan abubuwan da ake na jan hankalinsu su zo su saka dukiyarsu, ba sa zuwa su saka sai sun yi abin da ake kira feasibility study, sai sun yi binciken kwakwaf.
Sun tabbatar da cewa dukiyar suna da tsaro ko kuma ba ta da tsaro.
Sun tabbatar. Kwarai da gaske.